Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Dalilin da ya sa kotu ta sa a kama mawaƙi Ado Gwanja. Wata babbar kotu a jihar Kano ta umarci 'yan sanda su kamo shahararren mawaƙi Ado Gwanja. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarni ne yayin da ake zargin mawaƙin da wasu waƙin banza. Wannan mataki na kotu ya tabbatar da umarnin kotun shari'ar musulunci a Biki da ta umarci kama mawaƙin a bara, wato shekarar da ta gabata. Kotun ta kuma haramta mawaƙin yin waƙa har zuwa lokacin da rundunar 'yan sanda za ta kammala bincike da ake yi akan mawaƙin. Umarnin kotun na zuwa ne bayan majalisar malaman jihar Kano ta maka Ado Gwanja da wasu a gaban kotu. Majalisar tana zargin mawaƙin da amfani da kalaman batsa da ba su dace ba a waƙoƙinsa. Idan ba a manta ba, a shekarar 2023 kotu ta gayyaci Ado Isa Gwanja da Idris Mai Ushirya da Murja Ibrahim Kunya da Fofotu da ya sauransu zuwa kotu. Sai dai kuma yanzu masana Kano ne suka maka shi a kotu kan zargin ɓata tarbiyyar al'umma da saba al'adu da koyarwar musulunci. Daga bisani Ado Gwanja da wasu sun garzaya babbar kotun don dakatar da umarnin kotun da ta ce a kama su. Inda kotun kuma ta ba da umarnin dakatar da 'yan sanda daga kama Gwanja har zuwa lokacin kammala duba korafinsa na haƙƙin ɗan adam a shekarar da ta gabata. Sai dai bayan da umarnin da babbar kotun ta bayar na dakatar da kama Ado Gwanja ya ƙare, sai ƙaramar kotun ta kuma ba da umarnin kamo shi don gurfanar da shi gabanta. Amma kafin nan ba zai sake waƙa ko zuwa wajen taron biki ba har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.